Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Dija Baba. Fatan za ku yi mana subscribe da like da comment. Mun gode. Abdulhamid kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Intisar ce ta kalli Nawal, daga baki ɗaya ne ya sauya, ta fara kuka. Menene laifin kaddara ta? Kowa gudu na yake yi yana bata ƙarasa ba ta saurin shigewa ɗakin da tana kuka mai sosa zuciya. Amana ce a gare ka Abdulhamid. Ita ce kalmar da ta faɗo masa a zuciya, wanda a cikin zafin nama Abdulhamid ɗin ya tashi yana jin ƙafar shi da ke masa wani irin zafi har ya shiga ɗakin Nawal. Tare da ita yayi tana kuka. Allah ka ɗauki raina na rabu da wannan masifu. Dadi ya tsane ni, Hajja, Ibrahim, kowa baya sona, suna jifa na da mugayen kalami. Babu wanda ya tsane ki, ta tsinka murya Abdulhamid, ɗagowa ta tana kallon sa. Tashi ki share hawayen kin ji ko? Ita mace mai natsuwa kowa ke burin samu. Ni Abdulhamid ki ɗauke ni a matsayin yayan gidan daga yau, kin ji ko? Rungume shi zo ta ce, za ka kula da ni, za ka koya min karatu, za ka dinga hana ni abubuwa da ba su dace ba. Ka yi min alƙawari komai rintsi komai ka ji a kaina ba za ka tsane ni ba. Kamar yaya Ibrahim. Na yi miki Nawal, ki daina kuka kin ji? Bai ƙarasa ba ya ji an turo ƙofar. Mami ce ta shigo, yadda ta ga Nawal a runguma jikin shi ya masifar ba ta shok. Ba ta san sanda ta ruga falo ba, ta ƙara da ya ja hankalin kowa da ke gurin, tare da rushewa da kuka da ihu ta ce gashi can zai yi wa Nawal fyaɗe, yana ƙoƙarin cire mata riga. Wallahi ku zo ku gani. Ta ƙarasa falon. Dadi ne da Alhaji Muhammad suka yi saurin tashi suka bi ta, inda kuma Hajja da sai mai hada inda suka biyo ta. Ibrahim da ke saurin ƙarasa ya ga wane ne. Suna shiga ɗakin daga baki ɗaya ƙwaƙwalwa Abdulhamid ta tsaya saboda kalamin Momi da ya ji. Kun gani ko, kun gani ko yanda ya rungume ta a jikinsa? Dama na gaya muku wannan yaron asararre ne, kuna gani dai wallahi ya lalata min ɗiyata. Sai mun shari'a da shi a kotu. Wani gigitaccen mari Daɗi ya sakarwa Momi da sai da ta kusa faɗuwa ƙasa, cikin masifa ya ƙara mata wani. Abdulhamid ne ya saurin bawa Daɗi haƙuri. Don Allah Daɗi kai haƙuri, rashin fahimta ne. Saurin dakatar da shi Daɗi ta hanyar daka masa tsawa. Wace irin rashin fahimta? Me yasa kullum tunaninki mummuna ne akan Abdulhamid ne? Ba ga ɗan wanki nan ba, ke ma ko ba ɗan wanki ba ne ba. Kina da samarin yara. Amma a ce har yanzu wani tunani kike yi? A fa yau kika fara fa. Duk ina kallon takun ki. Ko dai kin ga ina son ki ne? Me wannan yaron ya tsare miki ne? Daga zuwa ya dan zauna da mu kin dana masa tarko, menene haka ne? Me yasa kike min haka ne wai? Me yasa kike min haka? Yarinyar da kike barinta zuwa club kuma da sanin ki, ne kuma ki ce min tana gidan ku ki ɓoye min, ita ke tunanin tarbiyya ta tare da ita. Yarinyar da take shiga cikin filin daga daga ita sai maza tana rawa cikin dare, ita ce Kamila. Na ce wannan ita ce Kamila? Hajja ta ja tsaki tare da faɗin, ni wallahi na rasa irin kin Maryam. To rungume rungume yarki wane ne ba ta yi wa, eh wane ne ba ta yi wa? Kai Hussein, na gaji da iskancin nan, ni ba ƙyale ta zan yi ba. Ga yaro ta sa shi a gaba, ka ƙara aure mana, ina dalili kullum kana fama da maganin hawan jini. Dadi da kansa ke sara ya ce, to ki buɗe kunnen ki da kyau kuma ku zama shaida, na ɗauki nauyin komai na Abdulhamid, kuma ya dawo gidan nan komai zan masa kamar yara na. Idan ki isa ki hana kuma bismillah. Tun daga hotunan yarinyar nan a Facebook bai ƙara samun nutsuwa ba. Duk ƙoƙarin da nake akan Nawal sai kin rubuta shi, hatta da ɗan uwana da ya zo sai da ya ga sakaci na, amma Allah shi da nake ke warware mu. Yau shekara nawa ina biyan kuɗin islamiyyar ta. Ta fi shekara bata je ba, amma in ina gida ku ce min ta tafi. Nawal ce ta ƙaraso za ta rungume Daɗi tana kuka, ya dage ba ta mari har guda biyu, ta durƙushe a ƙasa. Wallahi kin bani mamaki Nawal, so yake mutu da baƙin cikin ki tunda na same ki bani nutsuwa har yanzu. Dan uwanki wai har club ma kike zuwa? Wa zai aure ki haka? Wane ne zai aure ki? Wallahi daga ke har uwar taki na ja muku layi, kowannen ku zan yi maganin ku, zaki san club, zaki san waye sha sha sha. Alhaji Muhammad ne ya ce Ismail ku bar nan gurin. Kai kuma Daɗi kai haƙuri please, abin bai kai ga nan ba. Hajji ta fita ta ba su guri, Daɗi ma ya bi bayan ta dan idan ya tsaya zuciyar za ta iya samun matsala. Mami da ta fashe da kuka ta fara ɗakin tana shiga, Ibrahim ya rufa mata baya. Rufo ɗakin ya sannan ya zauna a kusa da ita. Hawaye ne ya fara wanke fuskar shi. Tabbas raɗaɗin da yake ji ba zai misaltu ba. Momi, ke mahaifiya ce a gare mu, kuma duk abin da aka yi miki ba za mu ji daɗi ba. Duk da laifinki ne, amma kuma Momi wannan karan da laifinki, kuma ina da tabbacin hajjarki ta zuga ki. Menene laifin Abdulhamid?
Wanda ya ce wa yarki ta gyara, ina laifi a nan? Kin san ƙazafin fyaɗe kuwa Mommy? Menene idan ya zo yana cin arzikin Daddy? Mommy, ke yan uwanki nawa ne suka ci arzikinsa? Hajja fa yar uwar mahaifiyarki ce kuma surukar ki ce. Ban san me yasa kuke yin yar tsama da ita ba a junanku ba, ban san dalili ba wallahi. Yayan mahaifiyarki mai son yaranki, kuma ke ma duk abin da kike mata ba ta taɓa kinki ba. Mommy, kin san halin da Nawal kika sa ta saboda soyayya da ƙoƙarin nuna mata gata? Waya sai ya ɗauko ya nuna mata bidiyo ya ce, kalli ki ga bidiyon ta a kullum yadda yake trending yanzu. Laifinki ne Mommy, duk soyayyar da Daddy ke wa Nawal kin fi kowa sanin yadda yake nuna mata tarbiyya. Hatta magana gyara mata yake yi, amma dubi wannan abubuwan da take yi. Allah fita, ni ka ishe ni da surutun tsiya. Yarinya ce kin kowa dai kin son kowa kin wanda ya rasa, kuma kuna gani dai masha Allah za ta auri rangajejen miji. Maganar ubanka kuma wallahi bashi da bashi na ya ce. Ka hanzarta fitar min daga cikin ɗaki kafin na sassaɓa maka. Sai ka ce ubana ka sa ni a gaba kana min wasu surutai aikin banza kawai. Gida ne babu mai cin arziki daga uban naka kuma da kakar taka. Duk zan yi maganin ku wallahi daga uban da ya isa ya shigo gidan nan. Auren sa nawa? Uku ko ina fitar da su to haka su ma sauran zan musu. Jinjiri ya fara jiri-jiri ya fara ji har ya bar fat ɗin nasu, shi bai san abin da ke damun Mommy ba. Intisar ta ce, ki daina kuka Nawa, mu muna son ki kuma Allah zai yafe miki. Ki daina don Allah ƙanwata, kin ga Yasmin tana ta kuka, kin ji ki daina please, ni ma kar ki sa ni kuka kuma Daddy zai sako, na san baya iya fushi da ke. Hajjo da ta bi Daddy a baya yana zuwa ya ɗauko magungunan sa ya afa a bakin sa yana sauke numfashi, sai ga hawaye yana bin kuncinsa. Usaini, ni uwarka ce, kowannen ku na sani wallahi kuma na san halinsa. Bari in gaya maka wani abu da ba a baki nake maka ba, ba baki nake maka ba, wallahi wallahi an baka cire ƙaunar Sumbula ba da wannan ɗan naka ba da baka da tabbacin yana raye ko a mace to zaka rasa lafiyarka, matarka kuma dole ka yi haƙuri da ita don wannan baƙar zuciyar gadon ta tayi. Hajiya, na rage damuwa da Sumbula, wallahi damuwa ta ɗaya yanzu abin da na aikata a kanta. Babbar damuwa ta ta biyu kuma ita ce wannan yaron, ina son sa har zuciyata Hajiya, komai na san tausayi yake bani. Na rasa me yasa momin Ibrahim take jifansa da munanan kalami. Abdulhamid, ka daina damuwa da lamarinsa, ni da kaina zan je na nema maka alfarman mahaifinsa. To Hajiya ta, nagode da nuna min kulawa. Abdulhamid ne ya shigo tare da sallama ya samu kusa da Daddy ya zauna. Cikin nutsuwa ya ce, Daddy, ina son magana da kai. Alama Daddy masa ta baya son magana yanzu. Hajja ce ta ce, a'a bar shi ya maganarsa, na san mai amfani ce. Daddy, kafin na fara da komai don Allah kai haƙuri, wallahi ban ɗauki Nawal a komai ba sai ruwa kuma yadda ka ce min. Sannan Nawal tana buƙatar soyayya da kulawa fiye da da. Bai kamata duk ku ƙyamace ta ba, bai kamata a ce dukkan kuna kyararta ba. Allah ya sa ta gane kuskuren ta Daddy, ya kamata a ja ta a jiki a ƙara nuna mata daidai. Yanzu Daddy ta kai Nawal tana magana tana manta abin da take faɗa saboda matsalar iskar da ke kanta. Don Allah yana roƙon mata alfarma kai haƙuri saboda na lura ta fi son kama akan mahaifiyarta. Na ji daɗin maganar ka Abdulhamid, cewar Hajja. Mun daɗe muna addu'a Allah ya shirye ta kuma ya shirye ta kuma ya shirye ta banda mu kula da ita. Tabbas Hajja, dukkanin da namu kaddara kuma kowa fata yake ta zama ta gari. Babu wanda ya wuce kuskure kuma babu wanda ya wuce jaraba. Kai haƙuri Daddy, don Allah a kula da Nawal. Allah ya ƙara shiryar mu baki ɗaya, na barka lafiya. Allah ya maka albarka. Kada ka manta Abdulhamid, amanar ƴata Nawal a hannunka. Yau haka gidan yayi ni babu daɗi kwata-kwata. Nawal kuma tunda ta kwanta bata tashi ba, kuka kawai take, ga wani ciwon kai da ke damunta. Intisar sun yi ta ci abinci ta yi shiru ta ƙi. Allah sarki, jini ɗaya duk sun damu. Intisar ce ta fito zuwa sashen Hajja tare gurin Abdulhamid ta tafi cikin muryar kuka ta ce, yaya Nawal ta ƙi cin abinci tun safe, jikinta kamar wuta. Da farko banza ya mata, sai kuma me ya tuna ya tashi ya miƙe, sai da suka je ɗakin sa ne ya ce Intisar ta kai abinci. Tsayawa ya a gefen gadon nata cikin sanyin murya ya ce, ƙanwata daina kukan haka kin ji ko, tashi ki goge hawayenki, kowa da irin tashi jarabawa, idan kowa baya bayan ki kada ki manta Abdulhamid yana nan. Juyawa tana kallon sa da hawayenta ta ce, shikenan fa kowa kallon iska yake min har da Daddy fa, kuma na san babu mai aure na. Murmushi yana ganin yarinta cike da fuskar. Aure da Allah mutuwa ne shiryayye da ɓata ce, duk Allah ne ya jarraba bawa. Tashi ki je ki ci abinci kin ji ko? Kai ma ba za ka guje ni ba? Ta sa kuka har gurin rawar gala na ji na kuma har wurin rawar gala fa na ji na kuma ji. It's okay, ci abinci, bana son na ji maganar ki again. Zuba masa idanun ta. To zaka so ni ya bata bata karasa ba Intisar ta barar da abincin. Zuba mata idanu ta ce, to za ka so bata ƙarasa ba Intisar ta barar da abincin. Wani kallo Abdulhamid ya bi ta da shi. Daga bisani ya miƙe daga tsugunnawa da ya sannan ya kalli Intisar ya ce, ki gyara gurin sai ki kwaso mata wani ko. A hankali ya juyo da kansa gurin Nawal, daga baki ɗaya ta juyo tana kallon sa ya ce, in kin gama cin abinci ki tabbatar kin alwala kin yi sallah kafin ki kwanta. Sannan kada ki kwanta baki addu'a ba. Har Abdulhamid ya kusa fita Nawal ta ce, ban iya addu'a bacci ba. Magana ta ce ta bashi mamaki at her age. Intisar ma da ke hawaye sai da ta kalle ta cike da mamaki. Cikin yanayi na ɗan damuwa ya dawo ya zauna a gefe. Kin iya Fatiha da Ayatul Kursi? Kin iya Falaki da Nasi? Kin iya Amanar Rasulu? A hankali ta gyaɗa masa. Amma ni ban iya addu'a ko ɗaya ba. Na da iya Rabbana atina, shi ma kullum sai na ji Hajji ta yi shi sanya na iya. Bai yi mamaki ba saboda al'amuran nasu sai godiya kawai. Tashi ya fita ba tare da ya ƙara cewa komai ba. Tunda ya ƙarasa ɗakin sai samu ya wanka sannan ya haɗe komai nasa guri ɗaya. Don asubar farko zai tafi kamar yadda ya sanar da Daɗi da Hajja. Gaba ɗaya jikinsa ne ya sanyi, tausayin kansa ya kama sa. Tabbas ya kamata ya goge komai na rayuwarsa. Tabbas ya yarda wasu mutanen ba za su taɓa zama a rayuwarka ba sai dai su zauna a cikin zuciyarka. Al'amarin Amina ya girgiza shi, wato ko jimami rabuwa da shi ta yi yadda ta kasance cikin farin ciki shi ma haka ya yi masa daɗi, amma yadda ko damuwa da komai nasa ba ta bai ba shi mamaki. Wasu mutanen baya taɓa tunanin za su canza bayan wasu lokuta, amma gabaki ɗaya Amina har kyau ta ƙara gashi ma har da rabuwa a jikinta. Hakan ya tabbatar masa suna cikin soyayya a rayuwarsu. Amma Hajiya zan zauna ne yana mari na akan ɗan iskan yaron nan, wallahi ba za ta sabu gara ni ma da tuwo gida a nuna masa ina da gata ina da daraja. Darajar uban wa kike da ita Maryam? Ina da tabbacin babban ɗanki ma ya kusa 30 da wani abu, shine zaki ce zaki fito? To ki buɗe kunnen ki da kyau, wallahi wallahi daga ranar da kika baro gidan nan ki tabbatar baki koma don uwarsa haka take so, kuma sai ta aura masa mata zan kaɗa zan kaɗa. Ke wannan mijin naki abin son kowa, ke ma an banda rashin fahimta yaya zaki masa sharrin fyaɗe bayan kin ce min yaron ko sakin jiki da kowa baya yi? Yanzu kina da ji na, gobe da safe ki je ki bashi haƙuri tunda sallamamme ne, shi ma Usaini baya iya fushi da ke dan Furera za ta dawo nan da zama. To Hajiya, yadda kika ce haka za a bar na je na duba yaran nan na kwanta. Za mu yi magana gobe. Ni kam na ce wai baki da malamai ne wanda za su iya yi min aiki kamar yankan wuƙa? Maryam akwai su, ki bari sai Furera ta zo tukunna. Yau Hajiya ta sai ta zo, a kwana lafiya. Sai ta zo tukunna, mu kwana lafiya. Haka ta fito zuwa ƙasa sai da ta leƙa suna ta ga sun yi bacci sannan ta rufe ƙofar falo ta wuce zuwa ɗakin da ta kwanta. Alhaji Muhammad da ke zaune suna ta hira da ɗan uwansa cikin damuwa da ya nuna yanayin matsala ya ce, ya ina cikin damuwa ni ma wallahi na rasa yadda zan yi da alhakin Naja'atu. Ni dai wallahi yaya ina zargin asiri aka yi min saboda babanta lokacin da na aure ta ai baya so, kuma kishiyar uwarta har kirari ta sai ta raba auren. Wace ce Naja'atu Muhammad? Ka san bana ƙasar lokacin da kai auren, ni dai an sanar da ni ne kawai. Ita ce wacce na fara aura kafin Laila yaya, kuma yaya da ciki muka rabu. Ni fa sai mutuwa kawai na ji wallahi yaya har yanzu ina mafarkin Naja'atu. Sai da ji kamar bata mutu ba, shi sanya na ce ma lokacin da na ga Nawal tana jaririya sai na ga tana yanayinta, amma kuma yaya sai na ga ta ɗauko Hajja sosai. Ni fa Muhammad ba zan iya ce maka komai ba, ni ma dai kana gani na istighfari kai ma kana yi, dan ni ma na tafka babban kuskure da na kasa gyara gaya wa kowa. Da asuba fara kowa yana bacci Abdulhamid ya fita da kayan shi ya tafi. Dama sun yi sallama da duk wanda ya kamata su yi. Da ƙyar da ya samu motar hawa suka ɗauki hanya, tafiya ce ta kusan awa 4 zuwa 5. Wannan kenan. Nafisa da ke faman kuka ga baki ɗaya ta rasa yadda za ta yi. Yanzu da ba za ka mallaka min abin da nake so ba. Na rantse da Allah na rasa natsuwa ta, bana iya ƙwaron bacci. Mama ce ta ce, haka dai kullum Abdulhamid ɗin da ya nuna baya son ki wani irin wulaƙanta kanki kike yi haka ne eh? Bana so kina jifan yarinya ta da wannan kalami. Wane ne Abdulhamid, wane ne uban sama? Wallahi bai isa ba. Kuma ko ina yake zan aika a nemo ubansa sai na siye sa da kuɗi. Da kuma aura wa ɗiyata yanzu haka ya fita ɗazun kuma security yana bayansa ya ga gidansu don an tabbatar da gida zai je. Nafisa ce ta fara murmushi tana kallon mama da ke zubda mata harara. Ranka daɗe, kana ɗaukar kuɗi su ne komai kuma kuɗi su ne za su iya soyayya? To wallahi ba haka ba ne ba. Kuma ina ƙara shawartar ka siya wa ɗiyarka mutunci ba ka wulaƙanta ƙimarta ba a gurin wani na ƙasa da kai ba kuma na ƙasashe. Ki daina biyo ba kin ji ko Nafisa, insha Allah zan mallaka miki Abdulhamid ke ɗaya duk duniyar nan, babanki fa minista ne, kada ki manta. Murmushi ta ce, na gode Dad. To.
Tunda Nawal ta tashi ta yi wanka, daman da asuba ta yi sallah, ta shirya cikin wata abaya ta, don duk kayanta sai an ƙara mata su don sun mammatse ta. Yasmin ta shigo ɗakin nasu tana kallon Intisar da ke kuka. Dole ke kuka, in kira mommy, in kira ummin ki tayar mata da hankali ko kin ji daɗi. Ko shi wannan Abdulhamid ɗin ƙanin ubanki ne? Nawal ta ce, menene ya same shi, me ya faru? Yanzu bro yake ce min ya tafi garinsu, shine fa kin ganta na tana ta kuka. Wani kalan buga ƙirjinta da ta jiyo ƙanwar baban su Daɗi tana faɗin, ashe kuma Usaini karuwa ka haifo a gidan naka, ikon Allah. To ciki nawa ta barar kenan? Yanzu bro yake ce min ciki nawa ta barar kenan? A sararriyar yarinya ƴar kulab, ga dai ki ga duniya nan, ga uwarki nan. Ta ƙaraso cikin falon tana ta sababi. Mummy ta fito daga ɗakin. Wallahi Maimuna ta karuwa sai dai a zara ban haifi karuwa, kuma jinin jikina ma ba zai haife ta ba. Don haka ki iya girman ki. Nawal ce kin kowa dai san wanda ya san kowa kin wanda ya rasa. Magatsiya. A lalle yar gidan Hafsatu an samu gurin zama. Wato har kin cikin ƙoshi da zaki maida min da martani. To bari ki ji, ko uwarki Fatima bata isa ba ballantana ki. Da Allah ba ni guri in shiga ɗaki, an kankame cikin gida. Sai ka ce na gyatumi. Wani baƙin ciki ne ya tsaya ma momi a ranta. Wallahi Maimunatu baki saki zo min har cikin gidan mijina baki ci zaki takura mu, wallahi baki isa ba. Na faɗa miki, bari shi mai gidan ya zo. Ni ban isa na yi da ke ba, ko mijin naki bai isa, ko mijin naki bai isa ba Husaini, sai dai uwarsa. Mami ce ta goge hawayenta, dan idan akwai matar da take matsa mata a cikin rayuwa to tabbas wannan baiwa Allah ce. Ita take takura mata, ta matsa mata har ta rasa yadda za ta yi da ita. Gashi kissa da munafuncin nata ma ba zai taɓa saka daɗi ya yadda ba. Ki daina kuka nawa, kin san halin matan nan ba ta ragawa kowa. Ta ragawa kowa ba har iyayenmu, cewar Yasmin. Yasmin, ki jira ni, ƙirji na zafi yake min. Ciwo ga zazzaɓi da nake ji Yasmin, gara na mutu da wannan masifaffiyar rayuwa. A ce aminiyarka da ka yarda da ita ita ke yaɗa bidiyo ɗinka. To da wani fitsarin na haka za ta nuna ma. Na gaji da komai, na gaji da kowa, babu, na gaji da kowa, babu mai son ka. Ta momi ta ja jiki da ni ma Yasmin. Ki daina kuka nawa, Allah yana tare da ke, ki daina kuka. Jarabawa a rayuwa ba ta kubcewa ba. Tashi mu je gurin Hajja mu koma can da kwana, kin ga ba za ta takura miki a can ba ko? Suna fitowa suka ga Hajiya Maimuna a tsaye, alamar kayanta ake shigo mata da su. Nawal da Yasmin ne suka ƙarasa kusa da ita, har ƙasa suka gaishe ta. To ke Yasmin, a tsarkake kike, na amsa gaisuwa ki, amma wannan ƴar rawar galar da club ɗin sai ta je gurin asararu irin ta su amsa mata. Dama na san zaki rina. Nawal, babu wanda kike gani da mutunci. An shagwaɓa ki da kuɗi. Kada Nawal take ne ya fito fili, babu laifina, ba laifina ba ne, kuma ni ma ba karo. Ta Allah malama mai shi laifin ubanki ne yayi Usaini, wai shi mai ya mace. Mu da muke dangin ubansa bai wadata mu ba, amma ke babu abin da, amma ke abin da zai ba mu a shekara kwana ɗaya ma ke zaki cinye shi. Yasmin ce ta ja hannun Nawal suka tafi ɓangaren Hajja. Suna zuwa suka tarar da Ibrahim zaune, shi ma kana gani ka san akwai damuwa a cikin ransa. Suna shigowa ya saurin zabura yana faɗa, lafiya lafiya, har ya fara gigicewa saboda yadda ya ga tana shissheka. Nawal ce da ke kuka sosai kamar ranta zai fita, ta buɗe idanunta da suka yi jajir tana kallon Ibrahim ta ce, Hajiya ƙarama ce, wani yar kulob ce kuma bata ƙarasa ba Ibrahim ya katse ta hanyar faɗa. To ƙarya ta miki banza kawai zaki tayar min da hankali, na zata iskokin naki ne ma yayi saurin hanyar waje. Hajja ce da ke sallah ta saurin sallamewa ta fito. Kai Ibrahim, wallahi na ƙara jin kan ambaci uwarka da wata kalmar, wallahi sai na mugun saɓa maka. Maimuna kuma ku ƙyale ta da halinta, dan ba za a kula ta ba, ballantana ma ta yaɓa mutum magana. Ta jawo jikalle ta kin ji, ta jawo jikallanta kin ji, wata rana sai labari. Hajja ta rungume tare suka shiga ɗaki. Yasmin kuwa fita ta shirya inda Intisar suka tafi gurin mahaifiyarsu domin su gaishe ta. Tashi wanka ki sallah sai ki ci abinci ki tafi makaranta, kin ji ko? Abdulhamid ya samo miki mai koya miki karatun addini, sai bayan sallar magariba zai dinga zuwa, sai ki dage ki ba kowa mamaki, kin ji? Bana so kina ji, bana so in ji kina jin kaɗe kaɗe. Na san ba zai yiwu ki daina lokaci ɗaya ba, amma kina ƙoƙarta nisantar sa. Yanayin Yasmin ne fara canza, wani irin kaɗa idanunta ya fara. Hajja na lura da haka ta fara karanta Hajja na lura da haka ta fara karanta mata ayatul kursi, haka yasa ta dawowa daidai. Hajiya, don Allah ki sa daɗi ya canza min makaranta, kin ji ko? Me isa Nawal? Ke ba kya gajiya da ɓarnatarwa daɗin ki kuɗi ne? A'a, ni fa kowace bata kai ta, kowace bata kai ta bace, don Allah ki sa a canza mu, ko ta can garin ce ko Abu kin ji Hajja na? Na ji zan sa ya canza, amma menene dalilin ki na faɗin haka? Kuka ne wankewa Nawal ido ta ce, Hajja, kin ga ke kin fi kowa mami damuwa da damuwa ta. Ita da na ce mata ta sa Daɗi ya canza min, cewa ta yi ba zan ji mata raini a gurin ƙawayenta ba, dole na haƙura. Kuma kin san me? Dan ta kwashe labarin komai ta gaya Hajja. Ko ni Hajja, ko wato wasu malaman ba su da imani, ya lalata ki ya cuce ki. Kai ne na.